To jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda aka saba a koda yaushe, yau mun yi bako na musamman, ma'ana wasu sun gane ni, wasu ba su gane ni ba. To amma dai da farko, sunana Ahmad U Ahmad, wanda kuka fi sani da Ahmad Kwashiya. So yau ni ne bakonku na musamman, na shigo na salallabo cikin wannan shiri naku mai farin jini kamar yau da gobe yadda kuka saba gani, ma'ana shiri na A Canki Baiti. Saboda haka yau ni ne nan zan make su, in kwashe su duka baitukan sai na magalgale su iri ɗaya.
Canki Baiti.
Amma ka san na haɗu ban ɗauko question ɗin ba suna
Ke Masu kallon mu, kamar yadda na ce muku, yau ni Ahmad Kwashiya zan kwashe baiti da baki ɗaya.
Ta kama.
Eh, saboda haka gashi na yanzu na ga kamar an bani "Ni da ke kamar Laila Majnun muke, ko da mutuwa ta zo ba ta ɗau ɗaya ta bar ɗaya ba." Wannan waƙar Umar M Sharif ne. Kuma sannan a rere inda take, "Ni da ke kamar Laila Majnun muke, ko da mutuwa ta zo ba ta ɗau ɗaya ta bar ɗaya ba." Eh. Sunanta Zuciya.
Ni da ke kamar Laila.
Eh, to nakan ɗan taɓa kaɗan kaɗan.
Hawa daga ji.
Eh, ɗan jifa jifa. Kafa ku yi nisa masu kallo. Saboda haka ban tafi ƙara kwashe na biyun ba. Yau Ahmad Kwashe yana kwashe tambayoyin raps. Da Turanci in zan kira ki darling tsari na. A rere kawai bara ku kwashe ta masu kallon mu da sauraron mu. Da Turanci in zan kira ki darling tsari na, da Larabci kurratu ainihin sanyi na idona. Ita ma Umar M Sharif ce, kuma sunanta Rayuwa.
Da Turanci in zan kira ki darling tsari.
Shikenan. A masu kallon mu, ga wata kamar an nema mun taurin kai, amma dai na san yadda zan yi da su.
Hey, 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 hold it there.
Yau kyauta ne na musamman nake so, amma ina son mu samu likers da subscribers da viewers sama da miliyan 10,000, sai mun ji ta fashe tukuna YouTube. Ke ce ɗai ke, ba wata sai ke, komai nawa ke, ke haka nan kike. Shi ma M Sharif ne. Eh, sannan kuma sunan waƙar Ke Ce. Ba shi bane?
Eh.
To ina da chance? Sace mun zancen san kai. To na yadda. Na yadda a nan wurin.
Ke ce dai ke.
Haka ne, haka ne, haka ne, haka ne. Shi kenan masu kallon mu. Kar ku damu fa, ina nan fa, kwashiyar ne sai na kwashe gaba. So ga number 4, bara mu gani. Akan san ki zan Anya ba su ake a magani na ba kuma?
You think say you dey wise?
Akan san ki zan jure a ce mini ko make madubi na, idan ba ke to zan bar gari. Kai, karin wahalar da ku masu kallon mu da ni kaina na ba da gari. Akan son ki zan jure a ce mini ko make madubi na, idan ba ke to zan bar gari. Wannan dai ba waƙar M Sharif ba ce. Auta ne, Auta MG. Auta MG. A'a, ba na sani ba gaskiya.
Akan san ki zan jura a ce.
Ya gano haka. Na shiga so zurfi kamar rijiya. To ku yan Auta, na shigo cikin ku ba. Eh, na muku zuwa ɗaya. To shikenan. Masu kallon mu, ga na biyar an bani. Ku shirya, kar ku je ko ina, wannan karan zan bige ta. Eh. Gashi na aka ce yadda dai kika yi mun, yadda dai kika yi mun na gode.
Sirrin kanki ni me sirrin kanki gare ni kin buɗe, tabbas komai lokaci ne, Allah sa mu ga alkhairi. Shi ma Sharif ne. Sannan waƙar in ban manta title ɗin ba, kamar Na Faɗa Ne.
Yadda dai kika yi.
Kun ga na kwashe ta, na wa na buka alƙawari. To shikenan, number 6, mun yi tsalle mun tafi wurin wani daban, amma bara in bige shi yanzu yanzu na shi ba. Duk yabanki da ni kike kuma sakan natsuwa yake. Wannan waƙar Hamisu Breaker ne. Sannan sunan waƙar, sunan waƙar, sunan waƙar, sunan waƙar. Na bar shi gare ku masu kallo. Ni ma na kasa amsawa.
Duka yabanki da ni.
Sunan waƙar Muradin Zuciya. Na gode da TV da aka ba, amma dai na yi ƙoƙari saboda na rera waƙar kuma na faɗi mawaƙin Hamisu Breaker. Kainuwa. Zan rera waƙa kuma sannan zan faɗi sunan mawaƙin. Shi kenan. Kainuwa da Shan Allah. Sunan mawaƙin B Muhammad Hotoro.
You see how the madness just dey graduate, e dey go up. You see am?
Ke rero baitin gaba. Na shiga. To shi kenan. Jeran kumbo na amare, ke amarya mai kima. Wannan Abubakar Sani.
Oh my God! Wow!
Jarumai sun kau da alƙibla. Kaga waƙoƙin daɗi. Shi kuma Yakubu. Gaskiya. Har na kasa ba. Ina da time ba? Na haƙura. Eh, ai ka san akwai waƙoƙi da yawa da aka yi da gaskiya, amma zai iya yiwuwa a ciki ne. Jirgi? Jirgin so ya hula. Ko waƙar M Sharif ne. Zan cinye wannan. Zan cinye wannan. Zan ci gaba da ba da mamaki masu kallon mu. Sai na ba ma Raps Mada mamaki. Na yarda da ke, ki zamto matata, aure na da ke tabbas. Shi ma B Muhammad Hotoro. To, alhamdulillah, a masu kallon mu da sauraron mu, ba na ji matuƙar farin ciki da irin wannan tambayoyi da aka mun, kuma sannan sun sa na irin kamar irin na ɗan booster kaina ne. Na tuttuno wasu abubuwa wanda na kwana biyu ban ji waƙa ba saboda yanayi na ayyuka. Sannan kuma shirin ya burge ni saboda irin wannan tambayoyin da ake na canki baiti wasa ƙwaƙwalwa ne, kuma sannan ku kanku masu kallon mu da sauraron mu za ku ƙaru. Eh to, abin da ne tsammani, saboda na saba in ga irin Raps ya tarfa mutane sun kasa yin komai, to sai ni ma gaba na dinga ba da dub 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 irin in aka zo za a tarfa ni. So amma da na zo kuma sai na ga abun fa ashe ni din zan dan iya fin ƙarfin shi, amma ko ban fi ƙarfin shi ba. Amma na so in fi ƙarfin. Well, in zan ba kaina maki a cikin over 10 ba, to ina ga zan iya ba kaina 60 a adalci, saboda na san na dan faffaɗo wasu questions amma ba su da yawa, so zan iya ba kaina 60. Ban sani ba ko na nisan kai ko kuma na yi adalci. Jama'a, da ƙarshe masu kallon mu da sauraron mu, kar dai ku manta, kamar inda na faɗa, ni ne Ahmad U Ahmad, wanda kuka fi sani da Ahmad Fashiya. Sannan kuma ina kiran ku gabaki ɗaya mu shigo mu tattaru mu ɗunguma kwanmu da ƙwarƙwatan mu, mu ci gaba da mara mu wannan tasha taku mai albarka, ma'ana Raps Mada TV. Mu danna mu dangwala ƙararrawar nan da take nan, mu taɓa ta, mu ɗungumo gabaki ɗayan mu sama da miliyan, mu dangwala musu like, mu yi subscribe ko mu taɓa ƙararrawa. Kan mu manta da taɓa ƙararrawar nan. A huta lafiya. Mada TV, Raps Mada TV.
Ki baiti.